Ita ce mai ansa kiran mijinta a shimfiɗa. Duk lokacin da mijinta yake buƙatar ta, a shirye take ta ba shi kanta, ta ba shi haƙƙinsa. Daman zamansa take yi. Saboda haka ta san idan ya dawo gida, kullum tana cikin tunanin idan ba al'ada take ba, ta yi mijinta ya dawo da buƙatar ya sadu da ita. Isa mace saliha kullum a shirin kwanciya take kwana, don tunanin mijinta zai buƙace ta ko ba zai buƙace ta ba. Tana da kayan bacci irin na jan hankalin miji, wanda ko da bai zo da sha'awa ba, za ta masa abin da wato zai kwantar da sha'awarsa, maimakon ya fita waje na kallon mata a waje. Mace saliha ita ce mai kyara ɗakinta, ba za ta bari mijinta ya ji wani wari ko ya kalli wani abin da bai kamata a kan gado ba. Ga mace ta aje kwanon abinci a kan gado har mijinta ya dawo, yara su ɗebo abin wasa a zuba a kan gado har mijinta ya dawo. Mace saliha, mijinta komai zai same shi ne fes fes fes, a shirye take kawai ta karɓe shi duk sanda ya ce yana da buƙatar ta. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan namiji ya buƙaci matarsa a shimfiɗa sai ta ƙi zuwa ta ba da kanta, ya fishi, ya kwana a cikin fushi saboda yana buƙatar ta, shi yake mata hidima, shi yake ciyar da ita, shi ke mata komai, amma ya zo neman buƙatarsa kuma ta ƙi. Wannan abu ya ɓata masa rai, ya kwanta da ɓacin rai, ya kwana a cikin ɓacin rai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mala'iku za su kwana suna tsine mata har sai garin Allah ya waye, ko kuma sai ta yarda da mijinta. Ta farka cikin dare ta yi nadamar abin da ta yi, ta rarrashi mijinta ya biya bukatarsa, to ta tsira daga tsinuwar mala'iku. Amma an ta bar shi haka a cikin buƙata har ya kwana bata ba shi haƙƙinsa ba, mala'iku za su kwana suna tsine mata. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji subhanahu ta'ala da ke sama zai yi fushi da ita, ba zai daina fushi da ita ba sai mijinta ya daina fushi da ita. Yan uwa masu girma, mace saliha ita ce matar da ke biyayya ga mijinta. Abu na shida, mace saliha ita ce mai godiya ga ƙoƙarin da mijinta yake yi. In ya kawo abinci ta ce mun gode, idan zai fita ta masa addu'a, Allah ya ba da sa'a, Allah ya kiyaye ka fitanka da dawowarka, saboda ta san shi ne jakadansu a cikin gida, mai zuwa ya farauto ya karɓo abin da Allah ya tanadar musu na wannan gida, shi kuma ya kawo musu, wato shi ne wanda yake nemowa. Saboda haka mace saliha tana nuna godiya ga mijinta, ba ta rena abin da namiji ya kawo.
Tana karɓa hannu biyu irin abin da ya kawo a wannan rana, ko ya kai na jiya ko bai kai na jiya ba. Samun yau daban, na jiya daban, na gobe daban. Duk abin da Allah ya hore wa miji ya kawo gida, za a karɓe shi hannu biyu, za a masa godiya, kuma za a masa bangajiya. Mace saliha har share mijinta gumi take yi idan ya dawo daga tafiya, har taya shi cire kaya take yi, saboda ya ja ɗebo rana, ya ɗebo gumi, wani ya yi maiƙo, wani ya yi dauɗa, da taimaka da cire masa kaya, da tanadan masa ruwan da zai wanka, bawan Allah, domin ya samu dama ya huta daga wahalan da ya ɗebo na rana. Domin wani magidancin wuni yake yi yana bubbugawa domin ya samu abin da zai kama iyali a gida. Ba daidai ba ne ya yi wannan wahala ya dawo kuma a rena abin da ya kawo, a kushe, a nuna bai kai ko ina ba, bai yi ƙoƙari ba. To wannan ta cutar da miji idan mace ta yi wannan. Shi yasa mace saliha ba ta yin wannan. Mace saliha siffata ta bakwai ita ce ba ɓarauniya ba ce. Mace saliha ba ta satan kayan mijinta, ba ta lalube masa aljihu idan ya shiga wanka. Mace saliha ba ta ɓoye kuɗi idan ya ba ta kuɗi ta ƙirga. Mace saliha ba ta ɗiban kayan abinci na mijinta ta sayar domin ta zuba adashi. Mace saliha ba ta yi wa miji arin gido na kuɗin cefene domin ta samu abin da za ta zara ta je ta zuba adashi, ana tara mata adashi da kuɗin sata. In da karɓa ta je ta wata hidima da kuɗin sata. Mace saliha ba ɓarauniya ba ce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da mata suka taso daga Makka bayan an yi hijira, waɗansu da dama daga cikinsu suka musulunta, suka yi hijira suka tafi Madina, suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala salma zai karɓe su. Aka tara su, zai karɓe su ya yi musu mubaya'a. Allah Maɗaukaki sai ce kada ya musu mubaya'a sai idan sun yarda za su cika sharaɗi guda shida. Ba zuwa za su yi su cutar da mazaje ba masu jihadi, su raba musu hankali, su tada musu hankali, ya ɗauki alkawari da su akan za su yi abubuwa guda shida. Idan ka karanta Suratul Mumtahana, aya ta 12 ta kusa da ƙarshe, Allah Maɗaukaki ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai wannan annabi, idan mata muminai suka zo maka domin su mubaya'a.